An yi kira ga iyaye da su baiwa 'ya'yansu mata kulawa, musamman a lokacin da suka fara al'ada, domin kiyaye rayuwarsu daga fuskantar matsalolin lafiya. Wani ɗalibi mai suna Abdulrashid Nasir Ya'u da ke nazartar kiwon lafiya a makarantar kwalejin lafiya da fasaha ta Jamil Chiroma ne ya yi wannan kira a yayin wata ziyarar da ɗaliban makarantar suka kawo nan Muhasa TV da Rediyo. Abdulrashid Ya'u ya ce idan mace ba ta samun cikakken abinci bayan gama jinin al'ada, mahaifarta tana iya yin rauni da zai cutar da ita yayin haihuwa.
Da wannan tsaraba taka.
A taƙaice dai, abin da zan ce shine ina so in ja hankalin iyaye akan su kula sosai tun daga sanda yaran su suka fara menstruation. Ina nufin lokacin da yaran suka fara al'ada. Wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci iyaye da su kula akan wannan lokacin, saboda akwai abubuwan da tun daga wannan matakin suke fara faruwa. Misalin kamar yanzu yarinya ta fara al'ada, ba ta samun wani abu da take recover na wannan jinin da ta rasa. To irin sa ne sai kaga an yi aure, in aka yi auren kuma ana samun yawan zubar ciki, sai an je an mata ɗaurin mahaifa, saboda mahaifan nan a lokacin da take al'ada tana a gida, tana kankarewa ne, tana zubar da waɗannan abubuwan ƙwayan, waɗannan ƙwayayen nata da suke a ciki, tana zubar da su. To in ba ta samun abin da za ta maida a cikinta ta yi recover wannan abin da ta zubar, to zai zamana ne mahaifan nata ya zamana ya yi weak, ya yi rauni. To in ya yi rauni kuma irin haka aka tafi aka je aka yi aure, in ta yi aure sai ka ga abin ya zo ya haifar mata da damuwa, da ta samu ciki wata 1, 2, 3, 4, sai ciki ya zube, sai an je an mata ɗaurin mahaifa, wanda ko da an yi ma wata baya zama.
Ya kuma yi kira ga mata masu juna biyu da su kula da abubuwan da za su riƙa ci domin gudun samun matsalar zubewar ciki da fuskantar ƙalubale.
Ina da kira a kansu da su kiyaye duk wani abu da ka iya je ya kawo musu tasgaro a rayuwansu. Misalin kamar ɓangaren cimaka, su kiyaye cewar irin abu mai ɗaci haka, mai bauri, in kina da ciki ya kamata ki kiyaye, ko kuma a kina shayarwa ba komai ba ne ba naki wanda za a ce kin kama sha. Wasu matan sai ka ga suna rayuwa ne kamar misalin tana da ciki, kawai ta ji ciwon kai sai ta kama ta afi paracetamol ba tare da likita ya rubuta mata ba. Wannan abin yana matuƙar kawo musu damuwa a cikin rayuwansu da kuma na ɗan da yake a tare da su.